بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Yawa masu kallon Africa TV 3 a duk da kuke a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin Tasirin Alƙur'ani. Shin da muke gayyato muku manya-manyan malamai domin tattaunawa a cikin ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala, a cikin waɗansu surori da suka musu tasiri a rayuwarsu, waɗansu ayoyi ko surori da suke tsaya a kansu su yi tintintini, waɗansu ayoyi ko surori da suke kusantar da su zuwa ga mahaliccinsu subhanahu wa ta'ala. A cikin wannan shirin tare da malamin wato Sheikh Abubakar Muhammad Abubakar daga tarayyar Najeriya. Sheikh, muna sake maka maraba a cikin shirin Tasirin Alƙur'ani.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Maraba.
Na'am Sheikh, duk da ka taɓa shigowa cikin shirin kuma ka ga yadda shirin namu ya kasance.
Na'am.
Tattaunawa ne malam cikin ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala domin zaƙulo waɗansu ma'anoni da za su amfana da mu da masu kallo bi idnillahi ta'ala. Sheikh, a yau da wace sura muke tafi insha Allah?
Dukan yabo da godiya tsarkaka daɗaɗa sun tabbata ga mahaliccinmu Allah, wanda ya saukar mana da Alƙur'ani domin ya zama shiriya a gare mu.
Na'am.
Tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda aka saukarwa da Alƙur'ani domin ya karantar da al'ummarsa tafarki madaidaici wanda zai kai mu ga aljanna.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bayan haka, ‘yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalam wa rahmatullah.
Malam Habib, yau za mu karanta Suratu Al-Ma'un.
Na'am.
Suratu wato ara'aita alladhi yukazzibu bid-din.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa a cikin Alƙur'ani mai girma: A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ara'aita alladhi yukazzibu bid-din. Shin kaga wannan da yake ƙaryata ranar sakamako, ranar alƙiyama, ranar da za a tashi bayi? Fadhalika, shine wannan, alladhi yadu'ul yatim, wanda yake tunkuɗe maraya, wanda ba shi da gata, ba shi da galihu, wanda ya rasa mahaifi, sai ya tunkuɗe shi, ya zalunce shi akan haƙƙinsa, ya hana shi haƙƙinsa.
Subhanallah.
Ba kawai hanawa ba ma, a'a, ya ture shi, domin ya du'ul yatim yana nufin akwai wani aiki na zalunci a ciki bayan ya hana shi haƙƙinsa. To wannan yana daga cikin masu ƙaryata ko sifofi na masu ƙaryata ranar sakamako. Wala yahuddu ala ta'amil miskin. Bayan nan wannan sura sai ta zo kuma da wani abun, fawailun lil musallin. Kalma ce ta azaba, wail.
Allah musta'an.
Wasu malamai sun fassara ta akan wata rijiya a cikin wuta ta bala'i akan waɗanda suke sallah. Fawailun lil musallin, ga masu yin sallah, wannan bala'in.
للمصلين. سبحان الله.
Suwaye sifarsu? Allazina hum an salatihim sahun. Su ne waɗannan waɗanda daga yin sallar nan sahun, masu rafkana ne, masu gafala ne, masu yin sakaci ne, masu yin wasa da wasarere da yin sallah, ba sa yin ta ko kuma ba sa cika ta ko ba sa yin ta a bisa cancanta da kyautatawa. Allazina hum yura'un, suna yin riya. Su ne waɗannan waɗanda suke yin riya in za su yi sallah ko za su yi ibada, ba don Allah suke yi ba. Su ne dai waɗannan suna yin sallar amma ba sa yin ta a yadda Allah ya yi umarni. Su yi wata su bar wata, ko kuma ana ganin su masu yin sallah, ko kuma sallar munafukai, in a gaban mutane ne su yi ta, idan sun je gida ba sa yi, ko kuma ba za su yi ba sai sun haɗe ta gaba ɗaya. Sallar munafukai, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai sun jinkirta ta har sai rana ta zo tsakanin ƙaho guda biyu na shaiɗan, lokacin da za ta faɗi, sai su zo sai su haɗo salloli su jero su a wannan lokaci, a yi azahar, a yi la'asar, magariba ta zo kawai a yi ta a gungura ta. Sallar munafukai kenan. Allazina hum an salatihim sahun, allazina hum yura'un wa yamna'una al-ma'un. Sannan kuma suna hani Daga abubuwa suna yin rowa ga mutane akan abu ne mafi sauƙi wanda ɗan adam zai iya buƙata a wurinka. Kamar yanzu in ce ba ni alƙalaminka da Allah in yi rubutu, ba abin da zai rage ka. A ramin allura ko tsakanin mata, a ramin tsintsiya in yi shara. Ƙananan abubuwa da ba su da wata ƙima ko ba zai rage ka da komai ba idan ka ba mutum, amma shi wannan saboda tsananin rowa ba zai iya bayarwa ba. Wannan sura mai albarka malam, ni dai a rayuwata tana ɗaya daga cikin sura da in na karanta ta wallahi tana mun tasiri, saboda tana tuna mun cewa akwai ranar sakamako. Da in na kalli waye ne wanda baya gaskata ranar sakamako, sai in kalli wanda bai yi imani da Allah ba, bai yi imani da musulunci ba. Amma daga baya wannan sura sai ta karantar da ni mutane da yawa ga sunan ana rayuwa. Ga ta nan wannan sura cewa ta yi fa, ara'aita allazi yukazzibu biddin, shin ka gani, ka ga wannan da yake ƙaryata ranar sakamako? Addini ana nufin sakamako, aiki da kai da za a saka maka gobe kiyama. Shin ka ga wannan? Shin baka mamaki? Domin wannan ba wai na gani na ido ake so a gaya maka ba, baka mamakin mutumin da yake ƙaryata sakamako a gobe kiyama? Sai Allah ya fassara mana shi. Bai ce mana wannan kafirai ko a'a, shine wannan wanda baya ba maraya haƙƙinsa, yana tunkuɗe shi ma ya zalunce shi. Saboda da yawan mutane sukan manta ma, kamar aikinsu yana nuna kamar ba su yadda da akwai gobe kiyama ba, akwai sakamako a irin zalunci da ake yi. In ka kalla tun daga sama har ƙasa, irin danniya duk wanda ya samu dama. Yanzu da yawan mutane idan wani abu ya shiga hannunsu naka na haƙƙi, to fa sai dai kai Allah isa. Wani ma zai gaya maka barni da Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To duk wanda zai gaya maka barni da Allah ko kai Allah ya isa, ka ce Allah ya isa ma ka tafi.
An yarda da akwai ranar sakamako ma?
Anya ya yarda cewa akwai ranar sakamako? Anya wannan fa rayuwar mu ce ta yau da gobe, abubuwan da suke faruwa. Wala yahuddu ala ta'amil miskin. Wannan zai zo ne ma miskini ga yana, kai zaka iya zuwa ka ga yaro almajiri ba shi da takalmi, ana tsananin zafin rana, musamman irin nan Kano ko Sokoto misali ko Maiduguri. Kaga yaro yana tafiya yana neman inuwa, wataƙila ya zo wurinka ya nemi taimako bayan ka gan shi a halin da yake ciki. A wannan lokacin wataƙila kai damar da kake da ita na ka taimaka masa ba takalmi ba, wataƙila mota kana da halin da za ka iya sai masa, keke za ka iya sai masa, slippers, ko tsoho ne ko na cikin 'ya'yanka, wataƙila yaranka ma suna nan suna zubarwa. Amma ka ga wani yana ƙyashi, da wani zai zo ya ce zai taimaka, wani yana nan gefe zai hana shi. Wannan ayar ita take magana a kansa. Akwai rigar sawa. Ina tunawa malaminmu Sheikh Muhammad Suleiman, Allah ya ƙara masa lafiya, yana ɗaya daga cikin abin da na koya nake gani a wurinsa, wanda ɗaya daga cikin malamai na ma shi ma Dr. Abdulkadir Ismail ya taɓa faɗa mun, amma shekaru da yawa na gani a aikace wurin Sheikh Muhammad Suleiman.
Na'am.
Shine idan sanyi ya zo sai ya je kasuwan gwanjo, sai je sai so kayan gwanjo, sai cika a but ɗinsa.
Kamar kayan sanyi kenan.
Kayan sanyi da ma kaya ma wanda na yara. Yana tafiya in ya ga yaro, ba tare yara zai, a'a, yana tafiya zai ga yaro mabuƙaci wanda ana sanyi, musamman ana sanyi, sai ya kira shi, sai ya ce sa gwada, ya saka, sai ya samu wanda ya yi daidai da jikinsa, sai ya ce to tafi.
Allahu akbar. Subhanallah.
A taƙaice Malam Habib, wannan sura tana ɗaya daga ciki wanda kusan kullum ina jin kaina, ina ji na a ciki, shine wasu abubuwa da suke faruwa a cikinmu Kamar yadda na ce, tun daga sama har ƙasa, na zalunci da danniya, na rashin tausayi, na rashin kulawa. In ka ga wata mu'amalar, to za ka tsaya ka karanta wannan sura. Shin ba ka mamaki kuwa akan wannan da yake ƙaryata ranar sakamako? Domin abin da yake aiwatarwa kamar bai yadda akwai kiyama ba. Wallahi tsakanin ma'aurata ne za ka ji watakila miji ya gaya wa matarsa, ki Allah ya isa ma.
Subhanallah.
Shin ka san Allah kuwa? Shin kana ƙaryatawa ne da akwai ranar sakamako? Ya kai ɗan uwa, yake yar uwa, da za ku karɓi bashi a wurin wani ko wata kuma ku danne ku ƙi biya, mutum ya ce ma ba ni, ya ce ka yi Allah ya isa.
Hey.
Ba ka tsoron wannan kalma? Da fa ba ka Allah ya halicce ka, ka samu. Kana zaune kake ganin mutane na ta tafiya ana ɗauke su, kai ma za ka mutu. Ba abin da muke da yaƙini akan cewa za mu mutu. Idan dai Allah ya halicce ka a can asali babu ka, baka rayu ba, kana shakka ne Allah zai sake tayar da kai kuma yi ma hisabi? Ka manta faɗar Allah, wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun.
Kiraman katib ya'lamu ma
Akwai masu kiyayewa akan mu, mala'iku suna nan suna recording duk abin da za mu yi. Shin wannan waya bata isa ba ma ta nuna mana ƙaramin abu wanda ɗan adam ne ya ƙirƙire ta da ilimi na Allah subhanahu wa ta'ala? Duk fa maganganun da kake za ta iya recording ta ajiye. Duk abin da kake za ta iya recording ta ajiye.
Ko tare kai za ta ce ko tare mutum ya za ta riƙe shi.
Na'am, ko tari za ta iya recording ta ajiye.
Subhanallah.
To balantana mala'iku waɗanda sun san me muke yi, akwai littafi tare da su. Allah ne ya halicce su domin wannan aikin kenan.
Kuma aikin da aka sa su kenan. Salam.
Don haka
La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun.
wa yaf'aluna ma yu'marun
Shi za mu je wata lokaci insha Allah mun dawo sai mu ɗora bi idhnillah ta'ala.
khairan insha Allah.
Mu shiga cikin suran, ɗauki ayoyi ɗaya bayan ɗaya domin fito da waɗansu ma'anoni bi idhnillah ta'ala. Masu kallon mu, kada ku nisa da akwatin talabijin ɗinku, za mu je wata lokaci mu dawo. Masu kallon barka mu dawo daga hutun lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Ga wanda suka tare shirin yanzu ma tattauna a cikin shirin tasirin Alƙur'ani tare da Sheikh Abubakar Muhammad Abubakar daga tarihin Najeriya. Sheikh, muna sake maka maraba bayan dawo da hutun lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Sallallahu alaihi wabarakatuh. Sheikh, muna magana ne a cikin tasirin Alƙur'ani, kuma wata sura cikin suran da suka maka tasiri a cikin Alƙur'ani, suratul Ma'un. Malam, muna magana a mun faɗi ma'anonin wannan aya, mun ɗauki waɗansu ɓangarori a ciki. Sheikh, Allah ya magana a cikin wannan sura ya ce ara'aita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim. Sheikh, ina ganin akwai sirri babba a cikin wannan waje wanda Allah subhanahu wa ta'ala bayan magana akan wanda yake ƙaryatawa ga ranar sakamako sai ce fadhalika alladhi yad'u al-yatim. Sheikh, wannan kamar zai fito mana da wani abu na abin da ya shafi maraya, wanda hadisai da dama sun zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun gwada mana mahimmancin maraya kuma mahimmancin kula da shi. To tunda aka samu haka, to akasin haka ko wanda ya akasin haka hakika yani ya ɗauki mummunan hanya. Sheikh, ya mahimmancin maraya a cikin addinin musulunci?
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi ingantacce inda yake nuna daraja da ƙima na wanda yake ɗauka ko nauyi ko jibintar al'amarin maraya. Ya ce kafilul yatimi ana wa huwa kahataini fil janna, ana wa huwa kahataini fil janna.
Fil janna, ya salam.
Wanda yake jibintar al'amarin maraya, ni da shi, in ji Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, haka muke a cikin aljanna.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan maraya yana da rauni domin yana da ƙananan shekaru, bai kai shekarun balaga ba, sannan kuma ya rasa uba wanda yake tsayuwa akan al'amarinsa, akan tarbiyyarsa, akan imaninsa, akan abin da zai ci ya sha, akan lafiyarsa, akan wurin baccinsa, kan ɗebe kewa da tausayawa. Ya rasa wannan. Yana ganin wasu 'yan uwansa da suke da iyaye kamar shi yana ƙasa da su.
A martaba ta rayuwa, saboda ya rasa uba, sai ya ji na ƙasa da tawaya a cikin ransa. To wannan zai maye wannan gurbi, ya maye wannan gurbi nafsi kafin ma abin da ya shafi ci da sha. Wato ya maye gurbi na rayuwa, na ainihin buƙatuwarsa na zuci da hankali shine na farko. Yaron nan ya ji cewa yana da uba.
Subhanallah.
Ai ana so a ci mutuncin mutum, ubansa ake zagi, ko ba haka ba ne?
Tabbas.
To ya rasa uban.
Wayyo, wayyo, wayyo.
Yana ganin sauran yara da iyayensu, ko zai ci ya sha, rashin wannan cike wannan gurbi, duk wanda zai tsaya ya cike wannan gurbi. Shi yasa kira da nake yi wa waɗanda suke tsayawa, ba ci da sha da ilimi da sutura kaɗai maraya yake buƙata ba. Shi yasa manzon mu, annabin mu mai tausayi
Sallallahu alaihi wasallam.
yake shafa kan maraya
Allah, Allah.
saboda ya cike wannan gurbin.
Subhanallah.
Ka tausaya wa maraya, ka zo da shi kusa, ka sumbaci kansa, ka zaunar da shi kusa da kai.
Yadda mutum yake ma 'ya'yan shi ma wannan.
Ka yi wa, wato galibi muna tunanin maraya in muka ciyar da shi, muka shayar da shi, muka sa shi makaranta, shi kenan mun gama. Akwai wani janibi mai girma, shine janibin nafsi. Shine Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake shafan kai, yake kwaɗaitar da mu mu shafi kan maraya, ka tausaya masa, ka kusanto da shi, gaya masa kalma mai daɗi. To idan aka samu irin wannan mutumin da zai danne irin wannan bawa na Allah, wanda in ka kula da shi kana haka da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a aljanna, to aka yi ƙarshe
Allah. Allah.
a rashin tausayi da zalunci da danniya. A ce marayar watakila ma marayanka ne, ɗa ne na ɗan uwanka, yayanka ko ƙaninka ko ƙanwarka, ɗa ne na ƙanin mahaifinka, na danginka, ko kuma ɗa ne na maƙocinka. Haƙƙin sai shigo hannunka a matsayinka na majibincinsa, kuma ka hana shi, ka danne shi, ka masa zalunci. Ai akwai alamun cewa baka yadda za a ma sakamako ba. Ara'aita allazi yukazzibu bid-din. Allah ya fara da wannan mafi rauni, sannan ya je ga miskini.
Sheka miskini, kaga faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira.
Zulman nara.
Kenan bai yadda da wannan ayan ba, bai yadda za a koma ga Allah har a samu wannan uquban da wannan sakamakon ba, tunda har yake danna haƙƙin maraya, yake cutar da shi.
Akwai ai mu'amalar ita take, akwai shakku, akwai tambaya akai.
Subhanallah, subhanallah.
Ko yana rayawa, ya imani da ranar tashin alkiyama, ya aikinka shi zai gaskata.
Bai ba faɗa a baki ba.
Ba faɗa a baki ba, aikinka. Shi yasa mumini musulmi, aiki yana daga cikin imani. Ka faɗa a harshe, ka ƙudurta a ranka, kuma a gan shi a aikace.
Ka aikata. Na'am, na'am.
Sawa'un a wurin aikata aiki ne ko wurin hannuwa daga mummunan aiki. Ana buƙatar wannan, duk imani yana shiga ciki. Kuma ka ga alaƙar wani abu da Allah ya kawo mana a wannan sura, alaƙar aƙida ta imani da ranar tashin alƙiyama da kuma ladubba da kyawawan halaye. Ka ga alaƙar.
Na'am.
Allah ya alaƙanta gaskata ranar tashin alƙiyama da kyakkyawar mu'amala a wurin maraya da kuma miskini.
Ya salam, ya salam.
Ya alaƙanta ƙaryata ranar sakamako da sakamakon kansa ranar tashin alƙiyama da munana alaƙa ga maraya da kuma miskini. So ladubba da kyawawan ayyuka suna da alaƙa da aƙidar musulmi da aƙidar mumini. Wanda ya imani da ranar tashin alƙiyama shine wanda za a gan shi da kyawawan halaye, kyawawan ɗabi'u irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Daga cikinsu mutunta maraya da kyautatawa miskini.
Sheikh, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala wa yahudu ala ta'amil miskin, musamman a cikin zaman da muke ciki, musamman a ƙasarmu, yadda mutane suke fama a yanayin da ake ciki na ƙunci da takura da damuwa da sauransu. Sheikh, Allah kuma yake magana wala yahuddu ala ta'amil miskin. Kamar Allah subhanahu wa ta'ala yana alaƙanta Rashin gaskatawa da ranar sakamako da kuma ƙarancin tausayi. Tunda da yana da mutum na da tausayi, da haƙiƙa zai ciyar da miskinai kuma zai zai kwaɗaitar wajen abin nan.
Zai kwaɗaitar ma.
So wannan ke alama cewa yani mafhum akhar, tunda baya hasin mutane akan taimaka ma miskinai, kenan shi ma baya yi bi tabi'atil hal.
Wato akwai tambaya.
Na'am.
Allah ya yalwata maka, ya buɗa maka, ya baka dama. Musamman ai mafi ƙarancin abin da za ka taimaka wa mutum da shi shine abin da zai ci ya rayu. Idan ya zamanto kana hanawa ma a ciyar, ba maganar shi fa ya ciyar ba ne fa. Allah cewa yi wala yahuddu ala ta'amil miskin, hanawa yake yi, baya kwaɗaitarwa akan a ciyar. Kuma domin Allah ya nuna maka cewa abin nan da yake hannunka ba naka ba ne, na Allah ne.
Allah musta'an.
Hakikanin gaskiya, wannan al'umma tana rayuwa ne ta ci nasara tare da ƙarfafa junanta, taimakon juna da tausayawa juna. A haka al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta taso. Shi yasa hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa Madina ta isa darasi a komai.
Na'am Sheikh, mu je gaba daga ta gaba shi a cikin wannan sura wanda take da muhimmanci, na bata ne zuwa ƙarshen shirin. Allah yake ce fawailul lil musallin. Sheikh, al musallin masu sallah, in aka karanta ayan aka tsaya anan, za ga cewa ma'anan bai fita ba, tunda za ce mai sallah ya kamata yana da babban sakamako ne, babban rabo wajen Allah subhanahu wataala. Sai Allah ya mana bayanin wasu irin musallin kenan. Kenan akwai musallin na kirki, akwai kuma musallin malam, muhimmancin sallah.
Wallahi sallah ita ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa in ta kyautatu ta yi kyau, domin ita ce ta farko wadda za a fara bincikan kowane mutum, kowane musulmi a gobe kiyama. Haka tana da alaƙa da farkon surar mu.
Na'am.
In ka yi imani da ranar sakamako, to za ka kyautata sallarka.
Na'am.
Domin sallah ita ce abu ta farko da za a fara bincikarka.
Na'am.
Idan ta kyautatu, to sauran ayyukan duk za su zo da sauƙi. Idan ko ta yi muni, to za a yi bincike na ƙwaƙwaf, kuma da wuya mutum ya tsira.
Na'am.
Shi yasa Allah sai ya yi mana wani gargaɗi cewa kalmar azaba bone ta tabbata ga masu yin sallah.
Suna sallah.
Aya ce ta zo nan, na haka masu yin sallah ake magana.
Na'am.
Maganar akan masu yin sallah, sura tana magana akan masu yin sallah. Su waye? Allazina hum an salatihim sahun.
An salati sahun.
Sahun anan an salatihim aka ce, daga sallar su sahun, suna rafkana. Ai ba wanda baya rafkana a sallah. Manzon mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ma ya samu sahau a cikin sallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa aka shar'anta mana yin sujjada ta qabli ko ba'di domin mu gyara abin da muka rafkana a cikin sallah a cikin ta. Amma ba wannan ake magana ba. Ana magana ne waɗanda suke ganganta tozarta sallah. Wasu suna yin sallah ne a gaban mutane kawai. Shi yasa ayar da ta biyu ta yi magana akan cewa alladhina hum an salatihim sahun yura'un, alladhina hum yura'un, suna yin riya a cikin sallarsu, domin sai a gaban idon mutane suke sallah.
Alladhina hum yura'un wa yamna'una al-ma'un.
In suna su kaɗai ba sa yin sallar. Duk mai yin wannan to ya shiga cikin wannan. Wasu kuma a'a, suna yin sallar, amma fa me suke yi? Suna tozarta ta, sai su haɗa sallolin ne. Wani yadda nake jin labarin wani, wai in ya zo niyya sai ya haɗa sallar sati sai ranar Juma'a.
Inna lillahi. Inna lillahi.
Niyyar menene, gaba gadi ko menene, na manta.
A sai dai dafa duka.
To lallai kam sai ya haɗe sallar sati.
Sai dai jollof. Allahu akbar.
To amma mafi yawanci musamman masu sana'o'i na wahala, za ka ga cewa suna tozarta sallah sosai.
Allahu musta'an.
Sai ka ga cewa yayin da yake cikin waɗannan ayyuka nasa, zai haɗa azahar da la'asar da magariba, sai isha'i watakila ya koma gida sannan zai yi waɗannan salloli.
Subhanallah.
Akwai tozarta sallah. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta.
Kota.
Allah ya sanya kowace sallah da lokacinta.
Shi abu ana ta nuna mun cewa lokacin shirin na ga muna da ko rabin minti ne a gurguje Sheikh.
A ƙarshe, tasiri da wannan sura take muku.
Yan uwa masu albarka, mutuna za mu mutu duka. Yana ɗaya daga cikin ginshiƙai na imani shine yadda da ranar sakamako, ranar tashin alkiyama. Wannan sura tana karantar da mu cewa rayuwarmu ta duniya gaba ɗayanta ta jarrabawa ce, ta aiki ce. Kuma kada mu yaudaru, kada mu zamanto cikin masu cewa ka bar ni da Allah, ka yi Allah ya isa ma, shi na Allah ya isa ma yake nema. A'a, ka ji tsoron ranar tashin kiyama, ranar sakamako da ku Allah yake yi, da mu Allah yake yi gaba ɗayanmu. Kada mu shagalta, kada mu yaudaru, kada mu ruɗu da damar da muke da ita akan wanda yake da rauni akan mu, ko kuma wanda haƙƙinsa ya shiga hannunmu. Mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron ranar sakamako, domin wallahi ba wani abin da zai ɓuya ranar tashin alkiyama. Allah ka yafe mana.
Amin.
Allah ka gafarta mana.
Amin Sheikh. Ina godiya shi, Allah saka alkhairi, Allah mai da mana gida lafiya. Wasu kallon kuma Allah saka muku da alkhairi kasance ku tare da mu a cikin wannan shirin namu na tasirin Alkur'ani. Ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3 da Salam Africa Radio. Wassalamu alaikum.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.